Wannan ɗabi'a ce ta ɗan adam. Idan mutum yana da adalci a cikin ransa, to yana yi wa kowa kallon mai adalci ne. Idan mutum yana da zalunci a cikin ransa, to yana yi wa kowa ganin mai zalunci ne. Idan mutum maha'inci ne, yana kallon kowa maha'inci ne. Idan mutum ɓarawo ne, to yana yi wa kowa kallon ɓarawo ne. To duk lokacin da aka samu mutum yana zagin ka, yana kushe ka, to idan kai na Allah ne, ka same shi, ka ba shi haƙuri, ka ce me yasa yake zagin ka. Yana da kyau. Amma idan ka ga ba ka haka ba ma, to kai ka yabe shi, saboda kai a cikin zuciyarka babu hassada, babu ƙyashi, babu zalunci, babu mugunta. To haka zuciyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama take. Duk yanda ka zalunce shi, to zai saka maka da alkhairi ne, alkhairin ma mai yawa. Mu duba wannan sahabin nasa mana, wanda makwabcinsa ne yake zubo masa da shara a cikin gida kullum. Sai aka yi kwana ɗaya babu shara, kwana biyu babu shara, na uku babu shara. Sai tambaya, lafiya ban ga wane ya zubo min da shara a cikin gidana ba? Manzala sallallahu alaihi wasallama ya ɗauki sahabbansa masu albarka, suka je su don su duba su ji lafiya. Sai ce ba shi da lafiya ne, shi yasa kwana 2 ba a ganinsa. Sai ce to na ga kwana 2 ne ba ka zuba shara, shi yasa na zo in ji lafiya. Shine sai yi imani da addinin musulunci. A sai yau idan ka tsinci kanka kai musulmi ne, idan mutum yana zagin ka, to me za ka yi amfani da shi? To ka kyautata masa, ka nuna masa zagin da kake ma baka san yana yi ba. Sai dai in ya kwana 2 bai zage ka ba, sai ka yi tattaki ka je ka ce lafiya na ji kwana 2 ba na jin motsinka. To haka ya kamata musulmi ya kasance. Wannan ma muƙami.